Wanda an saba yi muna irin wannan. Waɗannan fa mutanen, 'yan uwa musulmi, su dai ne ɗin nan waɗanda duk lokacin da muka tura wani saƙo sai su yi ƙoƙari sun jirkitar da saƙon, sun sa wani abu na son rayuwarsu. Mun tura saƙo na waɗanda aka yi kidnapping, kun ga abin da suka yi ko? Idan an tura saƙo malam bai da lafiya, sai su tura malam ya mutu. Kun ga abin da suke yi. Sun zo sun ɗauki sunansu sun rubuta. Sun ɗauki account number su sun sa domin yaudara. To, insha Allahu ta'ala za mu ɗauki mataki. Daga ƙarshe kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi, duk lokacin da aka ga wani bidiyo da account number wadda ba ta ɗauke da sunana, wadda ba Access Bank ba, babu sunana cikinta, to kada a yarda da ita. Ba mu Wato mun gano wani mutum daga cikin 'yan damfara wanda ke amfani da sunana a duk lokacin da muka tura bidiyoyi na neman taimako, muka faɗi account number da banki da komai, sai ya juyar da abin, ya cire namu, sai ya sa tashi account number da kuma nashi suna. Wannan mutumin ana kiran shi Alhaji Sale Muhammad. Alhaji Sale Muhammad ya yi amfani da account nashi na bankin First Bank maimakon account wanda na tura. Yana yaudaran mutane, yana amfani da sunana kan saƙon da na tura na neman taimakon makaranta. Abin nan ne da aka ce Bahaushe mai ban haushi. Bancin dukkanin irin wahalhalu da tashi faɗin da muke yi wajen lamuran da suka shafi karatuttuka na addini. Mu sai littattafai, mu zauna mu yi nazarinsu, shi yana can yana bacci. Ga ɗimbin nauyin da'awa wanda yake bisa kanmu. Muna ta ƙoƙari, shi kuma yana can yana bacci. Sa'an nan dare da rana cikin jama'a muke, baƙi masu zuwa daga jihohi daban-daban, daga ƙauyuka daban-daban, muna dai ta hidindimu na addinin Musulunci. Ire-iren wannan bawan Allah suna can suna ta bacci, suna ta sharholiyar duniya. To yanzu an kai lokacin da ake neman wani taimako domin ma addini hidima. Saboda rashin tsoron Allah, suka rugo da gudu ire-iren waɗannan suka zo domin ɗan abin da za a samu na taimako wajen yi ma addinin Allah hidima, ya zan su kwashe ya koma cikin account ɗinsu, su yaudari Allah kuma su yaudari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan su yaudari al'ummar musulmi. Wanda an saba yi muna irin wannan. Waɗannan fa mutanen, 'yan uwa musulmi, su dai ne ɗin nan waɗanda duk lokacin da muka tura wani saƙo sai su yi ƙoƙari sun jirkitar da saƙon, sun sa wani abu na son rayuwarsu. Mun tura saƙo na waɗanda aka yi kidnapping, kun ga abin da suka yi ko? Idan an tura saƙo malam bai da lafiya, sai su tura malam ya mutu. Mun tura saƙo na neman taimako akan littafi, kun ga yadda suka yi. Mun tura akan masallaci, kun ga yadda suka yi. Dare da rana aikin su kenan, suna biyar bidiyoyinmu domin su cuci Allah kuma su cuci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su cuci addinin Musulunci, su kuma cuci al'ummar musulmi. Waɗannan bara gurbi ne daga cikin mutane, don haka a yi hankali da su. Wannan kuma za mu ɗauki ƙwaƙƙwarar shiri da mataki a kai, mu ga cewa mun gurfanar da shi gaban shari'a, ya muna bayanin Yadda aka yi ya ɗauko sunan shi da account number shi yasa ya ɗora cikin wannan bidiyon namu na neman taimakon yin a gina makaranta. Wannan makaranta ce wadda muka yi bayani cewa shekaru aru-aru ana neman mu gina ta. Muka je cikin a rauni da wahala da yanayin tattalin arzikin da ake cikin Najeriya, taɓarɓarewar tattalin arziki. Muka zuba miliyoyi masu yawa, miliyoyi masu yawa sama ga miliyan 40. Muka sai fili, muka sai wasu daga cikin kayayyakin aiki. Muna neman mu fara aikin gina wannan katafariyar makaranta, wadda insha Allahu ba ta da ta biyu a faɗin ƙasar nan gabaki ɗaya, wadda nan zuwa gaba kaɗan za ta fara samar da ɗalibai waɗanda za su karanto muku Ƙur'ani, su karanto muku hadisi, su karanto ilimin kimiyya, su fitar muku al'amura na ban mamaki da al'ajabi daban-daban da ke cikin Alƙur'ani, wadda muke fatar ta zama sanadiyyar musuluntar miliyoyin mutane, saboda irin saƙo da yake cuccushe a cikin Alƙur'ani na kimiyya. To mun yi wannan aiki mai matuƙar wahala, mai matuƙar nauyi, an sai fili, ana batu a gina makaranta. Ba su san yadda muka yi har aka cimma wannan filin ba. A rauni akan rauni, wahala saman wahala, a daidai lokacin da muke sayan littattafai masu matuƙar tsada. Sannan lokutanmu da ya kamata mu kula da iyalinmu, da ya kamata mu je mu yi mu huta, mu je mu yi lamuran duniya, mun kasa su. Mun ɗibi wani ɓangare mai matuƙar yawa daga cikin waɗannan lokutan domin nazarin waɗannan littattafan da kuma ƙoƙarin karantar da su. Wallahi al'amari aiki ne mai matuƙar girma, mai matuƙar wahala. To amma kuma tunda nan abu ne wanda ya shafi wasu 'yan kuɗi, kun ga abin da suke yi. Sun zo sun ɗauki sunansu sun rubuta, sun ɗauki account number su sun sa domin yaudara. To insha Allahu ta'ala za mu ɗauki mataki. Daga ƙarshe kuma ina kira ga 'yan uwa musulmi, duk lokacin da aka ga wani bidiyo da account number wadda ba ta ɗauke da sunana, wadda ba Access Bank ba, babu sunana cikinta, to kada a yarda da ita. Ba mu aiki da wata account number face mai ɗauke da sunana. Kuma wannan shi ne yasa, shi ne ainihin dalilin da yasa muka ɗauki matakin yin amfani da account number mai ɗauke da sunana kurum, domin ya iya bayyanuwa ga kowa cewa wannan account ko kuma wannan saƙon daga malam yake ko ba daga malam yake ba. Mutane su iya bambantawa. Za ka gan shi ɗauke da sunana Bashiru Sani Ahmad ko Bashiru Ahmad Sani. Sannan banki na Access Bank, Access Bank. Account number kuma koyaushe ɗaya ce, 0736223634, 0736223634. Wannan ita ce account number mu, Access Bank, kuma za ka ga sunana ya fito. Idan ka ɗauki account number sunana bai fito ba, to wannan saƙon ba daga gare ni yake ba. In ma ka tura, ba ni ka tura ba, abin ba zai shigo hannuna ba, zai shigo hannun wani ɗan yaudara ne, wani mara kishi addini, nan ne kuɗinka za su shiga. Don haka muna kira ga mutane su gane kuma su lura da irin waɗannan mutanen. Sannan kuma muna kira mutane su ƙara yunƙuri domin ganin cewa wannan aikin da muka sa gaba ya cimma nasara, mu ga cewa haƙanmu ta cimma ruwa.
Tabbas za a yi ma addinin Musulunci gagarumin aiki. To amma ga irin inflation, hauhawar farashin kayayyaki na wannan lokacin, ba ƙananan kuɗi ake buƙata ba wajen ganin cewa yi irin waɗannan gine-ginen ba. Dukkanin waɗanda suke cikin group da waɗanda suke cikin Facebook account namu da sauran account account da muke da su, ya kamata a ce kowa ya zara damtse, ya sa iya ƙarfin da ke gare shi, wanda mu kaɗai idan muka daure mun isa mu yi wannan aikin. To amma kuma wanda yake waje bai cikin waɗannan group ya samu saƙo, shi ma ya kamata ya daure. Sannan masu hannu da shuni daga cikin mu, jikokin su As-Siddiqul Akbar, ya kamata su gwadi cewa lalle lalle har yanzu Sokoto tana na riƙe da kambi na jikokin su As-Siddiqul Akbar. Waɗanda suke cikin wasu jihohi a Najeriya kuma da ma wasu ƙasashe na duniya, ya kamata su gwadi cewa akwai jama'ar Allah, akwai jama'ar manzon Allah, akwai jikokin su As-Siddiqul Akbar ko ina a faɗin duniya. Su turo da taimakonsu ta waɗannan account number wadda na faɗi, wadda take ɗauke da sunana a kuma banki na Access Bank. Muna roƙo Allah ya taimaki addinin Musulunci, Allah ya taimaki masu taimakon addinin Musulunci, Allah ya ɗaukaka tutar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sama ga kowace tuta a doron ƙasa. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.